Musu. Kaza kaza yi wasu maganganu irin waɗannan. So shine ɗazu na ɗan yi wani program taƙaitacce, na ce na rantse da Allah, talaka a Najeriya wallahi bai shirya fita daga cikin matsala ba. Kun san Allah, maganar da Buhari ya faɗa, mutane suna ganin ko kaman wasa ne, in ya tafi sai an ce gara shi da wanda zai zo. Wallahi tallahi akwai yiwuwar haka zai iya faruwa. Kun san dalili? Al'ummar mu ba ta son duk wanda ya zama mutumin kirki ne ya shugabance ta. Sun fi son mutanen banzan. A wallahi shi yasa ko ga da 'yan siyasan da ke ciki waɗanda ba sa son gyara, duk lokacin da aka ce ga wani mutum ya ɗan samu mukami yana da alaƙa da addini, to za ku ga babu abin da suke ƙoƙarin sai sun yi, sai sun zubar da mutuncinsa, sun ɓata shi, ba don komai ma saboda kullum so suke sai an nisanta siyasar da mutanen kirki, ya zamanto kawai marasa mutunci ne zai zamanto suna iya alaƙa da abu. In kana da mutunci sai ga ba za ka iya mai ba, ba za ka yi. To wannan shine abu na farko. To shine na faɗa, wanda yake da muƙami yana ganin idan Allah ya isa ba za ta yi komai ba. To ai kaga wannan ba abin da za mu ce sai dai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin ya kai ga yi ma Allah subhanahu wata'ala galatsi ta fuskar cewa kana ganin cewa Allah ya isa ba abin da za ta yi. Allah ya isan ko da an cuci mutane ko da an zalunci majalisa ne. Suka je suka same ta har inda take sana'ar abinci, suka daddake ta, suka yi mata wulaƙanci, kuma suka ɗauka duniya na kallo, kuma suna faɗa cewa da namiji ce ita suka zo kanta da tuntuni ta baƙunci lahira, kuma suna faɗa cewa sai sun kashe ta. Waɗanda fa suka je suka yi wannan rashin mutuncin, su ma fa talakawa ne, suka je suka yi ma ƴar uwarsu talaka rashin wa, har suna faɗa suna cewa akan wane za mu iya ba da jininmu da ranmu, a daidai lokacin da na tabbatar duk yadda suke ganin sun amfana da shi a matsayinsa na wanda yake riƙe da mulki, amfanar da suka yi da shi bai wuce 1 bisa 100 amfanar da 'ya'yansa da ya haifa suke ba. Idan kare mutuncinsa ne saboda sun amfana da shi da 'ya'yan da ya haifa, wa ya kamata ya zama gaba-gaba gurin kare mutuncinsa? Amma kaga su talakawan ne sai aka turo su suka je suka yi rashin mutunci kuma gawa da talaka. Mace a gurin sana'arta suka ci mutuncinta, suka daddake ta, kuwa duk duniya tana kallon su, kuma suka yi mentioning din wanda ta yi wa, suka faɗi sunan, wai ta je ko ta ɗaura hotunan shi ne ko menene, to ni ban sani ba, hotunan ta je ta yi wata alaƙa da shi ne mana kyau ko ta nemi ko wallahu alam. Amma dai abin da suka yi mata duniya tana kallo. To irin waɗannan marasa mutuncin da sun yadda suna iya turawa a ɗauki ran mutum akan buƙatarsu, su ne kuma al'umman mu ta yadda su zama shugabanninta. Kaga wuya ba a fara ba, za a ci gaba da ɗiba ta sai da hali ko kuwa yawa. So ko gobe ko jibi, tunda yanzu ai an shiga 2022, nan gaba za ka ga maganan kamfe zai taso. Za mu faɗa kuma za mu ƙara faɗa. Za mu ce wa mutane su je su zaɓi mutanen kirki, kar su yi la'akari da jam'iyyar da kowa ya fito. Idan mutane sun je sun zaɓi mutane don jam'iyyarsu ba don kirkinsu ba, billahi lazi la ilaha illa wa, nan gaba ma ko me zai faru a ƙasa irin wannan, wallahi shiru zan yi a jiki magayi. To don me zaka zo ka ɓata ma kanka lokaci akan mutanen da su kansu ba sa jin tausayin kansu? To wanda bai jin tausayin kanshi, ya zaka zo ka ɓata ma lokaci kana jin tausayin shi? Ɓata lokaci ne kawai.
To me yasa ba za a koma zuwa ga karantarwar Allah da Annabi ba akan
To bari jira ina zuwa. Abu na biyu na ƙarshe, maganar da shi wannan yi. Yanzu kun ga wannan yarinyar da aka kashe, Hanifa, a Kano. Yau duk wanda ya kalli shiga kotun da aka yi a BBC, mutum ya faɗi yadda ya kashe yarinya da yadda ya je ya binne ta. Aka tasa shi gaba ya je ya nuna inda ya binne ta. Wai da BBC suka tashi rubutawa, sai suka rubuta wai ana tuhumarsa. To tuhuma fa ake yi fa, tuhuma fa ake fa. In an ce tuhuma shine laifin da wani yayi bai amsa ba, bincike bai tabbatar da shi ya ko bai ba.
Wannan maganan wai a ce wai ana maganan wai tuhuma, wannan wasa da hankalin mutane ne. To abin da kai malam baka gane ba, kake maganan cewa me yasa ba za a koma ma hukuncin Allah ba, koma ma hukuncin Allah, Alƙur'ani da sunna sirulin din mutane, ka ɗauka abu ne mai sauƙi? Al'ummar da yanzu muke magana an waye gare babu wanda suke baƙin ciki da ita sai masu karantar da shi addini, shine za ta koma ma Alƙur'ani da sunna? Duk abin da ka kawo na addini wanda ka ce ya tabbata Allah ya ce ko annabi, kai shiru, kafin wani arne ya fara rigima da abin daga waje, zaka ga musulmin ne zai tashi ya fara rigima. Na faɗa ɗazu na ce a nan ƙasar an yi wasu malaman wani addinin akwai wanda har private jet sun mallaka, ba ma mutum ɗaya ba. Nan motar kirki in ka mallaka, billahi lazi an dinga hayaniya kenan, kana malamin addini ana ganin lalacewa ta same ka. Eh, motar kirki a daidai lokacin da in kana da motar, aikin da za ka yi kaso 10, 8 wallahi na addini ne da al'umma, ba naka ba ne. Amma kuma al'umma tana bakin ciki, wani yana ganin ka, ya ganka ma a mota mai kyau, yana ganin bai kamata Allah ya ma haka ba, ya kamata ya zamanta wata tsohuwar mota ce kullum da ka fito yaran layi su watse san sai ka sha turi. Abin da suke so kenan. To kar ka ɗauka cewa wai koma makukuncin Qur'ani da sunna abu ne mai sauƙi. Ba abu ne ba mai sauƙi wanda kawai yau gobe za mu waye gari a ce shikenan kawai a zo a kafa hukunci Qur'ani da sunna sirolin. Ai malam, babu ba ne mai sauƙi. To ƙarƙashin wannan ne barin gaba. Ƙarƙashin wannan ne yanzu kun san Allah, tunda kuka ga an fara maganan cewa ana zargi, to wannan shari'ar ina faɗa muku ku je ku ajiye, a banza za ta tafi. Kun san dalili? Dalili kuwa shine wayannan turawan da su suke yi haƙuri, wayannan turawan da su suke da tsarin nan a kotunansu, su ne kuma suke da tsarin fa idan kai laifi ko da irin na kisa ne aka tafi, akwai lauyoyi da aka ajiye wanda in kana so baka da lauya sai a ce akwai lauyan gwamnati da zai baka wa kariya. Akwai NGOs da suke irin wannan aikin. Sannan manta da cewa yanzu na cikin abin da turawa suke faɗa da shi a duniya akwai maganan idan wani ya kashe wani a kashe shi, saboda a nasu haukar suna ganin cewa wai wani ya kashe wani a kashe shi, ai an yi hasara. A yayin da mu muke da a musulunci walakum fil qisasi me hayatu ya ulil albabi. To wannan shi yasa yanzu a cikin yan shekarun nan, da Allah waye zai iya faɗa mana wata jiha ce wani laifin kisan da aka kai abin kotu ya kamata gwamnan jihar ya sa hannu a kashe wanda aka sa hannu? Za ku iya tuna akwai laifuffukan ko babu? Shi yasa wani jami'in tsaro ya tambaye ni, ya ce mun akramaka Allah, an ba da dama a dokance idan mun kama mutum da laifi iri kaza ya cancanci kisa mu kashe shi. Nace ku kashe shi, kar ku ɓata lokaci. To yanzu kun ga wannan abin da aka fara, ina rantse muku da Allah, yanzu ku ba da wata ɗaya, wata biyu, ai Najeriya ce ko wani abu zai faru, da zaran wani abu ya faru an bar wannan magana an koma kan me. To wallahi haka za a ba a shashantar da tun da kuka ga an ɗauko ana maganin cewa wai ana zargi, to kuma ba wani gwamna da zai yadda. Allahumma irin nan gurin ne muke yaba wa Malam Nasiru, yana ƙoƙari a irin wannan, Allah ya saka masa da alheri. Tunda kaga ko ba komai shi ya taba turawa majalisa akai doka akan kidnappers, in an kama mutum yayi hukuncin sa a yi me, kar a tsaya bata lokaci. Kaga shi dai yayi abin da zai iya yi, yana da damar ya sa a yi me. Amma wallahi bari mu faɗa maka, in kaga an fara irin wannan, to wannan yarinyar in ba sa a ban mamar damuwa daga ƙarshe da shi za ta kamu, da shi za ta mutu. Wallahi wannan abin haka zai tafi haba'an mansura, saboda kowa yana jin tsoro ya zo ya sa hannu ya ce a kashe wani ya tafi, nan gaba kar a zo a ce mai yana da tsatsauran ra'ayin addini, bayan ba tsatsauran ra'ayin addini ba ne. Yanzu suna nan suna faɗa da wannan abu. To shi yasa tunda su suke da fawa a duniya, maganar kamala, mutanenmu suna fita ƙasashensu kuma suna so sai sun yi mu'amala da su, ba wanda zai yadda ya hukuncin da bayan ya sauka abin zai zama masa matsala tsakanin wa shi da su, don yana tunanin watakila in ya bar wannan kujerar to akwai kujera ta gaba da yake tunanin zai yi zai nema. Akwai wannan matsala.
Da haka abin da muke jin tsoro nan gaba shine kada ya faru. Kaga irin wannan abin da ake koyawa mutane, muna da dalilai da yawa. Yanzu wannan abin da ya faru, idan ana ganin laifi ne ya faru, kun san cewa a Kanan an taɓa samun wanda ya zo ya kashe mamashi, ya kashe baban shi, a cikin familin gidan mutum ɗaya kawai ya bari. Wata yarinya ce ƙarama kawai, duka ya kashe su. Wannan maganar fa ta tafi haba'an mansura. Yanzu a Sakkwato da aka zo aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka zo aka tashi hayaniya, aka yi zanga-zanga. Yanzu magana ina take? Ba ta, an shashantar da ita. A Kano irin wannan ya sha faruwa, a samu wani ya zagi Annabi, a tafi kotu, a yi waye, a yi waye, haya haya, kaga kaman za a yi wani abu, maganan ta yi me? Ta wuce, shi kenan. To wallahi tun da kaga an fara wannan abu, in ba Allah subhanahu wata'ala ba ne ya kiyaye, abinda kawai zai faru shine a ce ko an yanke masa hukuncin kisa, yana da daman, akwai wasu matsiyatan lauyoyi, malam, Allah ya kiyaye. Eh.
Allah ƙara malam fahimta, ƙara malam lafiya malam.
Eh.
Wallahi wannan ya fara.
To ya fara.
Ya fara ya ja.
Kaji ko? Kaji ko? Wani lauya ya fara ko? To wannan lauyan Allah ya tsine mi. Eh.
Ma wasu sun kona makarantar.
A wannan makarantar daban. Ka gani? To abin da ake so a nurawa mutane nan gaba, duk wanda ya maka abu, kana da damar da zaka kai kanshi, kana da tabbas akan abin da ya maka. To kafin hukuma ta zo kai abin da zaka yi, dan in an zo abin zai tafi me? Zai tafi haba'an mansura ne, ba abin da zai faru. Yanzu ka jama akwai wani lauyan da ya ce wai aje a gwada kwakwalwar shi kuwaye. Ai malam, ana zuwa da abin, wannan bayanin da jami'an tsaro suka tambaye ka, da gaske ne abin da ya faru, kai ka faɗa. Ai ba buƙatar wai aje a yi ta dawo da kai, kawai guduma nan sa an bige dokar, shikenan a tashi. Ba shikenan ba? To amma ina ba zai yiwu ba. Saboda da kuma wallahi za ku ga akwai waɗanda suke suna zaune, za a turo musu da kuɗi ta ƙarƙashin ƙasa, za su je za su yi kaza, za su yi kaza, a hankali a hankali sai a ce an yi mai ba kashe shi ba, an ɗaure shi hukuncin rai da rai. A ɗauki irin wannan ɗan iska ƙaton banza, a je ana ciyar da shi abincin safe da rana da na dare dawa da kuɗinku, da kuɗin gwamnati, a daidai lokacin da wani yana wajen shi bai yi laifin komai ba, amma abincin su uku bai samu a wuni. Ga wani ya yi ɓanna lamba ta ɗaya, kuma an je an ajiye shi ana ciyar da shi wa abincinku. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Kamar malam yana so ya magana, wani daga can gefen. To malam, yanzu me kake so ka ce?
In mutum ya ɗau doka a hannunsa, za a ce ya ɗau doka a hannunsa.
Eh, a to a yanzu kaga in aka ci gaba da tafiya haka, kaga ai abin da za su yi, dole za su tunzura mutane nan gaba, duk wanda aka mai to kar ya jira, dan ya tabbatar za a sha wawa a watse ne. To kuma shine abin da muke ta gudun kada ya faru. Daga lokacin da aka bar mutane za su dinga ɗaukar doka a hannunsu, ɓanna ce za ta faru. Allah ya kiyaye. To yanzu malam, ka fahimta yanzu? Ka fahimci dalilin da yasa kana komawa hukuncin Allah abu ne ba mai sauƙi ba? Eh? Kai dai kawai mu dai mu tare a masallaci mai sallah mai karatu. Ina jin ka mai wa ke magana ne ta nan?
To yanzu a misali da ka ɗau hukuncin da hannunka, kamar abin da wani kai ma kai kuma ka ɗau hukuncin.
To wallahu a'lam. Yawa ko kuwa, amma dai lalle tabbas kan ba zai haifar da ɗamin ido ba, kaga wani ya maɗanka irin wannan kisa, ya je ya dawo ka gan shi yana ci gaba da rayuwa. Kai ka san ko ba a ce ma mutum ya rama ba, yana da halin ya rama sai ya rama wallahi. Ko kuwa? Yawa, ka san nan gurin karatu ne, kada mu zo mu ci ya halatta shikenan, wata ɓannar ta je ta faru, eh, ko kuwa? Amma dai yanzu ba yadda za ina fita wani ya mare ni in ce ba zan rama marin ba, ina jiran sai hukuma ta zo ta kama shi tukunna sannan ta rama mari na, ai bai yiwa ka. Ko kuwa? Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.